A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har kullum sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, wanda yake gabatar da shirye-shirye a wannan kafa ta Tilawa Online TV. Yau cikin ikon Allah za mu ba da wani sirri ne shi ma da 'yan uwana maza suke ta biyo mu kuma suke gaya mana. To muna so mu riƙa ba da wannan ɗin a sirrance. To amma tunda yawan mutane baka san iya adadin da za su yi amfani da shi ba, la ba'as, mu dai abin da muke so shine ka ji tsoron Allah. Duk abin da za mu baka ka ji tsoron Allah kuma ka san Allah zai tambaye ka. Wannan sirri ne na ƙara girman mazakuta domin gamsar da iyali, kar a zamanto ana shiga cikin haƙƙin juna, kuma ita ta takura, kai kuma babu kayan aiki. To dukkan mai fama ga ƙanƙancin mazakuta, in yana son ta ƙara ƙarfi yadda zai riƙa gamsar da iyalinsa ta sunna, to ga wani sirri. Za ka samu aloe vera. Aloe vera, za ka ɓare ɓawon aloe vera ɗin, ɗan farfarin na ruwa-ruwan ciki ake so. In ka ɗan bubbuga shi, ka ɗan caccaka shi ruwa, sai ka kawo zuma ka zuba a ciki, sai ka kawo man zaitun sai ka zuba a ciki, sai ka juya shi. Ruwa-ruwan aloe vera ɗin da man zaitun da zuma, za ka ga yana wani yauƙi-yauƙi kamar ƙwai. Sai ka ɗan ɗiba sai ka shafa a gabanka gaba ɗaya. Kana shafawa kamar na tsawon minti 5. A afuwan, idan ka haɗa wa'ancan ruwan guda uku, aloe vera da zuma da zaitun, za ka yi ta motsa shi wajen minti 5, za ga yana yauƙi kamar ƙwai. To shine sai ka ɗiba kana shafawa a gabanka. Bacin ka gama shafawa, za ka bar shi kamar minti 30. So in yi minti 30, sai ka samu ɗan ruwan ɗumi sai ka wanke gabanka da shi. Ɗan uwa, ka ci gaba da yin wannan kai kamar sati 2 aƙalla kana yi, bi iznillahi rabbi za ka bani labari. Amma muna ƙara jan kunne, duk abin da muka ba ku ji tsoron Allah, ku tafiyar da wannan abin ta hanyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka tafi da shi ta wata hanya, wannan kuma wal amru ilaika. Da fatan za ku yi subscribe, ku yi sharing, kuma ku yi comment. Muna muku fatan alkhairi.